Masoyan Aminu Bello Masari da kuma masoyan sabon gwamnanmu na Katsina. Abin da muke so mu yi, mun zaɓi wata rana 17 ga watan June, watan 6 kenan. Muna so mu karrama su. Na farko mu gode ma Allah Maɗaukin Sarki da ya ba su iko suka yi mulkin nan. Aminu Bello Masari mu gode masa akan ƙoƙarin da ya a jihar nan ta Katsina ta ci gaba, kuma ya riƙe kowa tsakani ga Allah. Ya taimaka ma jama'a, ya dubi ƙasar nan, ya yi adalci kamar yadda ya kamata. Shi sa muke nuna muna so mu nuna ma duniya cewa ya yi mulkin shi lafiya, ya gama lafiya, kuma ya taimaki ƙasar Katsina. Muna so duniya ta san haka, shi sa mu karrama shi, mu ƙara ɗaga shi. Shi kuma sabon gwamna mai zuwa muna so mu taya shi addu'a, Allah ya sa ya gama lafiya, Allah ya ba shi hanyar da zai tafiyar da mulkin kamar da sauran gwamnati suka yi waɗanda suka yi mu ayyuka a Katsinan nan. Abin ba sauƙi gare ba, sai mun tashi mun gane mu mabiya, mu taya su addu'a, mu ba da duk gudunmawar da ya kamata mu ba da domin ci gaba ƙasar nan tamu. Maganar ƙasar Katsina ake yi ko Najeriya, wanda yake duk sun fi ƙarfin mutum ɗaya ko wani ƙungiya ko wasu ɓangare ko wani jinsi. Saboda haka yawanci akan bar mu baya saboda mun saki kanmu ba control zan ce. To yanzu kuma irin wannan mu tafiyar tamu ta Stakeholders Forum na APC Katsina, muna so mu dawo da irin waɗannan abubuwan don me? Don ci gaba ƙasarmu ta Katsina. Kuma muna da wannan forum ɗin na ƙasa baki ɗaya wanda ake kira APC National Stakeholders Forum, wanda kin ne shugaban Board of Trustees, me ake board amintattu, board na me board, board me board eh shugaban kwamitin amintattu na ƙasa baki ɗaya. To kuma na shigo a nan Katsina, akwai Katsina chapter, nan ma ina ciki. Ba ni ba ne chairman ɗin, amma dai na jagoranci wannan tafiyan don karama waɗannan 'yan uwa namu. Aminu Bello Masari, Allah ya ƙara ɗaukaka shi, shi kuma wannan Allah ya taya shi riƙo, Allah ya sa gama lafiya, Allah ya sa ya ma mutane aikin da ya kamata su gode, su yaba, su ji daɗi.